A Hunain aka tara ganimar da ba taɓa tara ta ba a tarihi, saboda sun zo da dabbobinsu, tumaki, raƙuma kawai wajen 10,000 wani abu, shanu, bayi, kuyangi, ba abin da ba a tara ba. Yanzu an gama tara ne, an gama tara ganima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu zai raba ganima. Da ya tashi rabo sai irin rabon Allah. In Allah ya tashi rabawa, ya yi rabawa, ya ba wani da yawa, wani a bashi kada, wani a ce rugumi kaddara. Aqra ibn Habis shi kadai manzo Allah ya ɗauko raƙumi guda 100 ya bashi. Abu Sufyan, manzo Allah sai sun ɗauko raƙuma guda 100 ya bashi. Haka manya manyan sabbin musulunta da Makka nan, manzo Allah ya riƙa ɗiban raƙuma 100 su Abbas, manzo Allah duka ya rabe musu. Mafi yawan ganiman gaba ɗaya ta mutanen Makka aka raba wasu. Mutanen Madina aka ba su da wani ya samu ya akuya, wani ya tinkiya, wani ma bai samu ya akuyar ba. Haka manzo Allah ya raba. Wannan ya jawo hankalin Ansar ya tashi. Suka ce ba ma mu rabon da annabi ya fi damu mu ba, alama ce annabi zai koma gare su. Dama waɗannan su ne suka hana shi zama a gari, ya dawo wajen mu, Allah ya ci da mu. To yanzu duka sun musulunta, bai da sauran wani uzurin da sai ya zauna cikin mu. Muna ganin za mu yi asara ta ƙarshe mafi girma, annabi zai koma wajen mutanensa. Daga irin wannan rabon da ya duka ya raba musu bai ba mu ba. Wannan labari kamin ka ankara ya yi ta zagayawa. Ya su ma mutane ne, su ma me?
Mutane.
Mutane ne kamar ba mala'iku ba ne, suna da buƙata. Ga wani rabin nan ka tambaye shi kaje ko a house aka kasafi wani member bai samu ba sai ya tada rikici, ya ce billahi lazi bai yadda ba. Ran ce shekarar jiya ba da kai aka raba bai ce to ai wannan ya wuce, muna maganan wannan ne. Su ma mutane da suna da buƙata. Sa'adu ibn Ubada, sayyidul Ansar. Mun ce akwai Sa'adu guda biyu, akwai Sa'adu ibn Mu'az, akwai Sa'adu ibn Ubada, kuma dukkan su shugabanni ne. Wannan na shugabantar kabilar Aus, wannan na shugabantar kabilar Khazraj, kuma dukkan su a cikin Ansar. Sai ce to wannan abu ya kamata a sanar da annabi, bai kamata annabi bai sani ba. Ya je sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, Ansar sun shiga damuwa, ba su taba ganin ka irin wannan rabon ba, duk ka kwashe ka ba mutanen ka baka ba su ba, har sun fara tsorita ma ko zaka koma cikin mutanen ka ne. To na ga bai kamata in yi shiru ba, ya kamata in sanar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce to ka kyauta, to amma kai ne matsayinka? Kai ka fahimce ni kana tare da ni, ko kai ma baka fahimce ni ba kana tare da mutanenka? Ya ce ya Rasulullah, ni ma ban fahimce ka ba, ina tare da mutane na.
Allahu Allahu akbar.
Shi sahabi baya ƙarya. Sahabi sarkin gaskiya ne. Yayin da mutum ya zo ne sai ce ha ya Rasulullah, ai ka san ni imani na yi ƙarfi, ni kan na fahimce ka. Su ne kuma ƙarya ne, shi ma bai fahimce ka ba. Ya ce ya Rasulullah, ni ma ban fahimce ka ba, ni ma fahimta ta irin fahimtar mutane na ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shike, ka je ka tara ma dukkan ansar, ansar zalla nake so a tara su. Aka zo aka faɗi sanarwa, manzon Allah ya ce duk ansar su taru a wuri guda ɗaya. Ƙarshe duka ansar aka taru. Aka zo aka ce ya Rasulullah, ansar sun gama taruwa. Manzon Allah ya fito ya fara jawabi, ya ce ya ku ansar, ashe ban same ku a Madina kanku a rarrabe ba, a sanadiyar zuwa na Allah ya haɗa kanku, ku bani ansa. Ansar suka ce lillahi wa rasulihi al-fadl wal minna, falala da ni'ima tana ga Allah da manzon sa ya Rasulullah. Sai ya ku ansar, ashe ban same ku talakawa ba, a sanadiyar zuwa na Allah ya azurta ku, ku bani ansa. Ansar duk sun da kai kasa, suka ce lillahi wa rasulihi al-fadl wal minna, falala da baiwa da ni'ima na ga Allah da manzon sa. Ya ku ansar, ban same ku batattu kuna canfe canfe da tsafe tsafe ba, a A sanadiyar zuwa na da wannan addini Allah ya shirye da ku, ya dora ku akan hanya madaidaiciya. Ku ba ni ansa, ya ku Ansar. Ansar suka ce: "Lillahi wa rasulihi al-fadlu wal minna." Falala da dukkan ta goma shi ga Allah da manzansa. Aka yi tsit. Manzo Allah ya ƙara daga murya ya ce: "Ya ku Ansar, ku ba ni ansa." Ansar suka shiru. Annabi ya ƙara daga murya ya ce: "Ya ku Ansar, ku ba ni ansa." Ansar suka shiru. Annabi ya ce: "Allahu akbar." Ya ce: "Ya ku Ansar, imanin ku ya riga ya yi ƙarfi, ba ku sani ba." Ya ce: "Don ko kuna da ansar da za ku bani, kuna da ansar da za ku bani. Imani ne yasa ba za ku yi ban ansar ba."
Allahu akbar.
Ya ce: "Yadda na muku gori, kuna da gorin da za ku yi mu, amma saboda imani ba za ku yi wa annabin Allah gori ba. Ai koro ne aka daga garin mu, na ratso daji, na ratso dare, ana nema na a kashe, na zo wajen ku karɓe da kuka bani masauki, kuka bani tsaro da dukiyarku da rayuwarku. Kuna da ansar da za ku ba. Yadda na muku gori, kuna da abin da za ku gaya mu, amma ba za ku iya ba saboda imani. Ya ku Ansar, mutanen garinmu da 'yan uwana suka kafirce mu, suka ƙi su imani da ni, na zo wajen ku, kuka karɓe ni, kuka yi imani da ni, kuka ba da goyon baya. Ya ku Ansar, ɗan uwana da dangina sun hana ni dukiyarsu, amma kuka ɗauki dukiyar ku kuka bani, kuka ba da dukiyar ku. Ya ku Ansar, kuna da gorin da za ku yi mu. Me yasa bakin ku ya kasa yi min gori? Imani. Ba ku yi wa annabin Allah gori. Allahu akbar. Yace: "Ya ku Ansar, yanzu rabon da nayi dan in lallashi wasu sabbin shiga addinin musulunci shi ne kuke ganin an kware ku. Ya ku Ansar, yanzu mutanen Makka su ɗauki raƙumi da saniya da tunkiya su tafi da shi Makka, ku ku ɗauki Annabi Muhammad."
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ku ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku tafi da shi garin ku, kuna ganin an kware ku.
Allahu akbar.
Wani ya ɗauki tunkiya, ya ɗauki raƙumi, ku ku ɗauki annabin Allah. A sai ba ku kuka samu babban kaso ba. Maza Allah ya ce da rantsi da Ubangiji da yake hannunsa, inna ma tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibuna bihi. Abinda za ku tafi da shi gida ya fi alheri sai da abinda za su tafi da shi gida. Ba su samu komai ba, ku kuka samu, ku ke tare da annabin Allah. Ansar gaba da ko kai ke na zubar da hawaye, suna: "Ya Rasulullah, abinda ka ba mu ba ka karɓa ka ba su. Radina bi rasulillahi qismatan wa hazza. Mu mun yadda annabi kai kadai ka isa da babu sauran a tattara a ba su. Radina bi rasulillahi qismatan wa hazza." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya shi mun ji ansa. Allah, mun gode maka da ka ba mu annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce: "Ya ku Ansar, annasu disaru wal ansaru shi'ar." Yace: "Bari ga muku matsayin ku yayi da muku san matsayin ku ba, ya ku Ansar. Duk mutanen duniya babbar riga ce, ku kuma Ansar ku ne ya ciki, ku ne singileti. Da babbar riga da ya ciki, wa tafi kusa da mai rigar?
Ya cike.
Ya ciki ta ce ke jikin mai rigar. Duk mutanen duniya babbar riga ce a wajena, Ansar ku ne singileti, ku ne ya ciki, ku ne ke ɗamfar da jikina," ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: "Ya ku Ansar, bari yau da gaya muku, kuna magana zan koma wajen mutane na. Law salaka nasu shiban wa wadiyan wa salakat al-ansar shiban wa wadiyan, la salaktu shiban al-ansar wa wadiya." Manzon Allah ya ce da duk mutanen duniya za su taru suna tafiya, a samu hanya ta rabu biyu, ba wai mutanen Makka ba, da mutanen Makka da sauran mutanen duniya duk su bi hanya ɗaya. Ansar ku kada ku bi hanya ɗaya, wallahi hanya da kuka bi ita zan bi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutanen duniya su bi hanya ɗaya, ku kaɗai Ansar ku bi hanya ɗaya. Yace wallahi hanyar ku zan bi, zan rabu da mutanen duniya gaba ɗaya saboda ku. Manzo Allah ya daga hannu ya addu'a, yace Allahumma arhamil ansar warham abna al ansar warham abna abna al ansar. Ya Allah, ka ji kan ansar, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ji kan ƴaƴan ansar, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Allah, ba ƴaƴan su kawai ba, ƴaƴan ƴaƴan su ba, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamce su. Wanda ita ce darajar ansar a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka duba ansar kuka ake yi, kowa kuka ake, suna ya rasu da kai kada ka ishe mu. Daga nan hankalin ansar ya kwanta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga nan aka fara zuwa neman ceto a wajen shi. Ya Rasulullah, wance an kama ta, yar uwar wance ce, yar uwar Halimatu Sadiya ce, wacce an kama ta yar uwar wance ce, ya Rasulullah, muna so a ba da ceton su. Manzo Allah ce na riga na raba, ba hannuna suke ba, ku je ku samu waɗanda abin yake hannunsu, in sun yadda sun yafe shi kenan su sake su, in ba su yafe ba ku yi addu'a mu samu abin da za mu fanshe su. Ba zan ba musulmi abin ce sake dawa da shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda aka nemi ceton wani bawa ko wata kuyanga da ke hannunsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, in duk abin da na mallaka kake so na baka, ka ɗauka ka yi daga dama da shi. Allah ka kara wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja.
Amin.
Allah ka kara musu girma.
Amin.
Abin da zai kona maka zuciya, wayannan sahabban da wayan shi'a ke zage su sun gudu a yaƙin Hunayn. Ku faɗa min waye saura a doron ƙasar nan da yake da imanin da bayin Allah?
Na'am.
Shine Allah ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawadin kathira. Karanta mana da ramma.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا.
Na'am.
وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Allah ya ce laqad nasarakum Allahu, haqiqa Allah ya taimake ku fi mawadin kathira, a fagagen daga masu yawa, inji Allah. Allah ya ce wa yawma Hunayn, amma a ranar Hunayn, iz a'jabatkum kasaratukum, yayin da yawan ku ya ruɗe ku, kuka ga kuna da yawa har kuna ganin saboda yawan ku ba za a rinjayar ku ba. Allah ya ce falam tughni ankum shay'a, wannan yawan bai wadatar da ku da komai ba, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, sai ga duniya gaba ɗaya da ta muku hukunci duk da faɗin ta. Thumma wallaytum mudbirin, sai ga kun juya kuna gudu ana bin ku. Ku da kuka saba sai dai ku bi kafiri a fagen daga ku kamo shi, amma an yau an wayi gari saboda Allah yana so ya ba ku tarbiyya, ya nuna muku Allah shine mai komi, nasara a hannunsa take, shi kadai ke ba da nasara, shi kadai ke ba da rinjaye. Allah madaukin sarki a farkon yaƙin ya ba kafirai nasara akan ku, thumma wallaytum mudbirin, sai ga kun juya baya kuna gudu, inji Allah madaukakin sarki. Daga baya sai Allah madaukakin sarki ya tausaya muku.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Allah ya ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan sai Allah ya saukar da natsuwarsa ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala almu'minin, sannan Allah ya saukar da natsuwarsa ga mu'minai. Su wane ne mu'minai a cikin wannan aya? Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan da kuke cewa sun gudu, su ne Allah ya ba da shaida akan sai ce mu'minai ne masu imani. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, Allah ya saukar da natsuwa ga mu'minai, su ne waɗannan sahabban da manzon Allah ya je da su Hunayn. Allah ya ce wa azaba allazina kafaru wa anzala junudan lam taraha, sannan Allah ya saukar da runduna wacce ba ku ganta ba.
أنزل
Allah ya saukar da rundunar mala'iku kamar da Qur'ani mai girma ya tabbatar, saboda darajar waɗannan bayan Allah, Allah ya saukar da rundunar mala'iku daga sama saboda su. Shine wa anzala junudan, Allah ya ce lam taraha, Wacce ku sahabbai ba ku ganin su, amma rundunar tana nan tana aiki ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa azzaba allazina kafaru. Sannan Allah madaukakin sarki ya azabtar da kafirai, ya ba ku nasara a kansu, kuka kashe wasu, kuka kama wasu a matsayin fursunonin yaƙi. Allah ya ce wa zalika jazaa'ul kafirin. Wannan shine sakamakon da ya dace da kafirai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.